Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na zamantakewa, inda muke tattauna matsalolin da suka shafi zamantakewar aure. Sunana Fatima Jibrin, wacce ni nake gabatar da wannan shiri a wannan channel namu mai albarka. A yau ina ɗauke da sabon maudu'i, wato abubuwan da suke jefa matan aure faɗawa harkar lesbian. Idan muka dubi zamantakewan aure yanzu, abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa marasa daɗi sukan faru, kusan in ce marasa daɗin da suke bayyana mana sun fi masu daɗin da suke bayyana a zamantakewan aure. Ba wai babu masu daɗin ba ne, akwai, amma marasa daɗin a zamanin nan na yanzu kusan shi ne aka fi kawo ƙorafi a kai. Yanzu wannan babban damuwan na lesbianism da matan aure sukan shiga, wata za ka samu dama da shi ta zo gidan mijin, ƙila mijin bai sani ba. Ba waɗannan, ba wannan nake magana a kansu ba. A'a, wanda ba su san menene lesbian ɗin ba, maɗigo kenan a Hausance yanda mu ake kiran shi, bata san menene maɗigo ba, sai da ta je gidan miji, a gidan miji ne ta tsinci kanta a cikin wannan halin. Wannan shine babban abin da nake so in tattauna a kai a yau, saboda an samu wasu mazaje da suke ganin da su kama matarsu da namiji gara su kama ta da mace 'yar uwarta. Dukkansu da kake gani kuskure ne, bai kamata a ce macen aure da wacce ma ba ta auren ba an same ta da wannan laifin ba. Dan laifuffuka ne guda biyu manya. A fuskance, idan muka fuskanci wannan laifuffukan, za ka ga laifin wannan maɗigo ɗin har ya zarce na zina. Ya zarce na zina ko a girman hukunci, hukuncin da aka ce a yi ma mai maɗigo idan an kama shi da shaidu yana da bambanci sosai da hukuncin da aka ce a yi ma mai zina idan an kama shi. Mai maɗigo fa ko matan aure ce ko budurwa ne, hukunci ɗaya ake musu. Inda zina an yi sassauci a wacce ba ta da aure, inda aka ce a yi mata bulala, ita kuma mai aure a jefe ta har sai ta mutu. Kun ga ko akwai bambanci. Shi ko fa mai maɗigo, da wacce take da aure da wacce ba ta da aure, duk wanda aka kama ta da wannan laifin, hukuncinta shine a samu tsauni mai girman gaske, a yanda malamanmu suka faɗa mana, suka yi mana karatu a kai, dan ni ba malama ba ne, in akwai inda na yi kuskure ku yafe min. Hukuncinsu shine a samu tsauni mafi tsawon gaske, a sako su daga tsaunin nan da ka. Idan aka sako ta ta faɗa ƙasa, sai a duba ta mutu. Idan bata mutu ba, a ƙara hawa da ita tsaunin nan, a ƙara sako ta, haka za a yi ta yi har sai an tabbatar da ta mutu. Kun ga ko a hukunci akwai bambanci. To mazan da suke ɗaure ma matansu gindi akan su yi maɗigo, ku san irin bala'in da kuke jefa kawukanku, kuke jefa iyalinku.
Akwai abubuwa da dama da sukan jefa mace faɗawa irin wannan harkar. Na farko dai akwai son zuciya a ciki, wanda wannan son zuciya laifinta ne, maybe abin dama tana da ra'ayin shi, ka ga son zuciya kenan. Bata nemi komai a wurin mijinta ta rasa ba, kawai son zuciya zai sa ta faɗa wannan halaka, halaka kuma mafi muni. Abu na biyu shi ne rashin samun gamsuwa a gurin mijinta. Miji idan baya gamsar da mace, ke ya kamata ki zauna da mijinki ki gaya mishi cewa ke fa ga halin da kike ciki da shi, ba kya samun abin da kike tunanin za ki samu ko abin da yake gamsar da ke tare da shi. Idan da wani dabara da zai iya yi, ya kamata ya yi shi a wannan lokacin. Ku kuma maza ku ji tsoron Allah, duk macen fa da za ta iya buɗe baki ta ce muku inna lillahi ciki ɗin shi ya ta cutar da ita. Wani kuma in gaya muku ba wai zurfin ciki ba ne yasa take yin shiru, a'a, yana tsorata ta akan idan ta gaya ma wani, idan ta gaya ma wani zai mata kaza, zai mata kaza, ko ma zai kashe ta. Duk haka yana faruwa a aure fa. Ya kamata iyaye ku farka, ku farka, ku tsaya ku ƙwatan ma 'ya'yanku 'yanci. Gidan aure ba gidan zaman haƙuri ba ne, ba gidan zaman haƙuri ba ne, gida ne da aka yi shi domin a samu natsuwa, a samu kwanciyan hankali, ba wai a je a yi ta zaman haƙuri ba, haƙurin da har zai wuce abin da zuciyanka za ta iya ɗauka. Yes, haƙuri abu ne mai kyau, ana nufin akan wasu ƙananan abubuwa kai haƙuri, amma akwai girman abin da zai yiwu fa, da zai kai fa haƙuri ba zai yiwu ba. Abin da nake so iyayenmu su gane kenan. Da wannan nake cewa mu haɗu da ku a comment section mu ji ra'ayoyinku dangane da wannan topic ɗin na rayuwar aure a yau, haƙuri ko soyayya, soyayya ko haƙuri. In kuma kuna da wani labari naku da kuke so ku ba mu wanda za mu ƙara ɗaukan darasi a kai gaba ɗaya, don Allah ku rubuta mana shi a comment section ko ku tuntuɓe mu a lambobin waya domin tattaunawa da ku wanda za ku gani a ƙasan screen ɗin nan. Da haka nake cewa mu tara a bidiyo na gaba don samun ilmantarwa akan zamantakewa. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa a tara a bidiyo na gaba insha Allahu. Na gode.